A sahabbai ɗin nan da muke cewa kar a taba su, me yasa muke cewa kar a taba su? Saboda alaƙar su da Annabi da addinin. Da haka shaksiyar su abin karewa ce. Ɗazu ɗazu nake ganin wasu sakarkarin 'yan mata guda biyu. Ina addu'ar Allah ya haramta musu, Allah ya haɗa kai wannan yara ne, wannan yara. Wallahi na rasa ma addu'ar da zan musu. Allah ya shirye su in masu shiryawa ne. In ba masu shiryawa ba ne ba, Allah ya datse harashen su. Suna zagin Sayyidina Abubakar da Umar. Wallahi tallahi. Wai sun je an haska musu wani abu a Abuja a tafiyar da suka yi. Wai sun gano duk duniya babu mutum kamar Sayyidina Ali. Kuma sun gano munafukai biyu da suka tsaya tsayin daka sai da suka ƙwace haƙƙinsa, suka tutture shi, suka caccanja maganganun manzo Allah. An haska musu sun gani. Suna ishara, in ka ji bayanin suna ta zagin Sayyidina Abubakar da Umar. Wayannan 'yan mata guda biyu, Allah ya tsine muku albarka. Wallahi tallahi sun cancanci Allah ya tsine musu albarka. Duk wanda ka ga mun tsine wato ya kamata a tsine masa. Saboda me? Zagin Sayyidina Abubakar da Umar ba kankanin ta'addanci ba ne zuwa ga wannan addini. Ina fata mun bayyana wannan. Yanzu wayannan fasikan mata mujrimai in ka tsine musu daidai kai, kar wani ya ce yanzu ka karanta hadisi. A'a, baka fahimci hadisin ba ne ba. Mumini ba za ka zage shi ba, mutumin arziki ba za ka zage shi ba, amma duk wanda yayi, a baka ji Allah ya ce lu'inal me? Eh, me Allah ya ce? Yawwa, lu'inal ladhina kafaru me? Min bani Isra'ila ala me? Mal'unin. Ko? Duk wanda ya cancanci tsinuwa aka tsine masa an yi daidai. Suna tsinewa Abubakar da Umar, sun cancanci a tsine musu ko bai? Su ya cancanci a tsinewa duk wanda ya tsinewa Abubakar da Umar. Da Azazzaki, da uwar ita ba ruwanta, da Azazzaki, da duk wanda yake kan aƙida irin ta Azazzaki ta tsinewa sahabbai. Ma dama sun tsine musu, su ma Allah ya tsine musu albarka masu tsine wa sahabban Annabi. Suna nan. Wai mutum irin Sayyidina Abubakar, dattijan arziki. Duk Ƙur'ani tun daga alifun zuwa ya'un ba a kira wani an ce shi abokin Annabi ba ne ba daga Ubangiji kai tsaye sai Sayyidina Abubakar. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sayyidina Umar ya ce akwai rana guda ɗaya, wani dare guda ɗaya ya fi rayuwar Umar gaba ɗaya da aikin Umar gaba ɗaya. Aka ce wani lokaci ne? Ya ce shine daren da lokacin da Allah ya ce wa Sayyidina Abubakar da Annabi, idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Ya ce wannan aikin na Abubakar na wannan yinin kadai ya fi Umar da aikin Umar. Wannan fa da san mai so da ƙin mai ƙi da ka yadda ko kar ka yadda ba, Sayyidina Abubakar abokin waye? Waye ya faɗa? In kowa sahabbantakarsa sai mun duba misali, amma Sayyidina Abubakar ba, babu maganar bincike a kanta, ta riga ta tabbata. Da ka ce radiyallahu anhu wa radu, shi zaka fara hararowa. Wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi, da yawa malaman tafsiri suka ce wallazi ja'a bis-sidqi shine Annabi Muhammad, wa saddaqa bihi sai su ce Abubakar. Kun fahimta? Wasu suna cewa wallazi ja'a bis-sidqi Jibril wa saddaqa bihi Muhammad, wasu suna cewa wallazi ja'a bis-sidqi Qur'ani wa saddaqa bihi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Wasu suka ce wallazi ja'a bis-sidqi, wanda ya zo da gaskiya shine Allah da kansa, duk abin da ya zo da shi, wa man asdaqu minallahi ne qilan. Ina fata an bayyana wannan. Allah ya zo da tsagwaron gaskiya zuwa ga al'umma, wa saddaqa bihi Muhammad, Annabi ya gasgata shi. Amma mafi shaharar abin da ake fassarawa wallazi ja'a bis-sidqi shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa saddaqa bihi shine wa? Abubakar. Abubakar fa annabaran nan yana buɗe baki a cikin mutane, an tari ga sahabbai, kawai sai ya ce Abubakar fil janna. Magana ta kare ko bata kare ba? Wa Umar Fil janna, wa Uthman fil janna, wa Aliyun fil janna. Haka ya dinga jero su sai da ya irga mutum 10, ya ce duk 'yan gidan aljanna ne. Limamin su a jeren giyar wannan hadisin shine Sayyidina Abubakar. Abdullahi bin Amr bin As ya je ya aikin alkhairi, ya zo ya ce, Annabi, wai wa ka fi so ne? Tarko ya dana. Annabi ya ce kai na fi so, shikenan ruwa ta sha. Sai Annabi ya ce matata Aisha. Ya ce a cikin maza nake nufi? Ya ce babanta. Summa man? Ya ce summa Umar bin Khattab. Ya ce fa'adda rijalan, ya dinga irgo su, bai ma faɗi sunana ba ranar. Kuma Annabi yana son sa ko baya so? Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Akwai wato mutane ba su da tunani ne wasu. Akwai abin da Allah in yi wa ɗan adam na baiwa, batun hassada fa bata taso ba. Sai da na Abubakar, batun ka ce za ka yi masa hassada ma rashin wayewa ka ta isa. Dan sai na Abubakar ya riga ya wuce lissafin ka. Al'atqa alladhi me yu'ti malahu yatazakka. Sai na Abubakar fa ba wasa ba ne ba fa, rukuni ne fa a cikin addini fa. Abokin Annabi, sirikin Annabi, abokin babban abokin shawarar Annabi. Duk abu nan Nana Aisha ta ce ban san wani yini da zai zo ya faɗi ba sai Annabi bai zo gurinmu wajen abokinsa Abubakar ba. Abubakar fa lokacin da Annabi ya ba da labarin an yi Isra'i da Mi'raji da shi, an yi Isra'i da shi, mushrikai suka ce ai yau wannan labarin da Annabi ya bayar cewa tafiya kwana 40 an yi ta da shi a cikin dare ɗaya, ko Abubakar, saboda an san shi ne ƙarshen mai gazgata shi, aka ce yau dai ko Abubakar ana gaya masa zai ce bai yadda ba. Shi ne kawai 'yan gayyar soɗi, 'yan baki da maiƙon munafunci, aka haɗo ƙafa aka to za a hure su yin na Abubakar kunni. Kawai suna zuwa suka same shi. Yau fa abokinka ya ce subhanallazi asara bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ya ce an yi Isra'i da shi. Yana Bakar ya ce hawa qala zalika, kun tabbatar kun ji ya faɗa ka? Suka ce tabbas ya faɗa. Sai ce wallahi Annabi ya faɗi gaskiya, haka ne. Ya ce na gasgata shi da abin da ya faka wahala ba ku gano ba ne. Daga sama fa ya ce min an saukan da Qur'ani, na ce na yadda. Ya ce an aiko shi annabi, na ce na yadda. Sai kuma dan an yi tafiya da shi ɗazu da yamma an ji an dawo da shi, sai me? Abubakar fil janna, radiyallahu anhu Abubakar wa arda. Shine wanda idan ana Annabi yana tafiya wajen yaƙi sai ya shiga gaba da gudu, sai ya dawo baya da gudu. Ka ce me yake faruwa? Annabi da kansa ya ce Abubakar ala rislika, dan tsaya, me yasa kake yin haka? Ya ce ya ma'aikin Allah, wani lokacin in muna tafiya sai tunani ya zo min kar wani ya yi ambushin, ma'ana ya laɓe ya harbo kibiya ta zo ta soke ka ta gaba, shine sai in kasa nutsuwa, sai in falle da gudu in je gaba, dan in an harbo ni ta soke ni, kai ka rayu ni in mutu. Ya ce sai kuma ina gaban in tuno za fa iya harbowa ta baya, shine sai in kasa nutsuwa kuma sai in koma da baya. Don haka ko a yaƙi za a zo, wa zai zauna tare da Annabi? Sai na buga zai ce kowa ya tafi ya banda ni, zan gadin kayana, na fi ku sanin kayana. Je ka Tarihul Khulafa na Imam Suyuti, ya rawaito da asari ingantacce, kakaf sahabban Annabi ba wanda ya fi fahimtar motsin Annabi kamar Sayyidina Abubakar. A'lamu na bi rasulillah, ya fi mu sanin ma Annabi. Ba malam, ba dole mu kimanta Sayyidina Abubakar ba. Annabi ya ce kowa mun biya shi a wannan addinin, kowa. Ranar Juma'a Annabi ya faɗi wannan akan mumbari, ya ce duk wanda yake nan ya mana wata ni'ima, Annabi ya ce mun sallame shi tun a duniya, mun biya shi, mun gaya mai yanda za. Ya ce wanda ba za mu iya biyan shi ba, Allah ne kawai zai tusa shi a gaba ya biya shi, shine Sayyidina Abubakar. Shi Allah ne zai iya biyan ka. Annabi ya ce duk wata ƙofa da ta haɗu daga masallaci zuwa gidana a toshe ta, amma ku bar sai ƙofar Sayyidina Abubakar, wannan ta fi ƙarfin a toshe ta. Subhanallah. Duk al'ummar da za ta buɗe harshen ta zagi dattijo irin wannan, dattijo irin wannan, al'umma ce da ta yi asara, wallahi, wallahi ta yi asara, ta yi asara.
Muhawara ta shiga tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar. Abubakar radiyallahu an a wannan muhawara ya jefa wa Sayyidina Umar maganganu masu ɗan nauyi guda biyu. Kamar ka ce Sayyidina Abubakar shine ɗan samu kuskurewa a haƙƙin Sayyidina Umar. Sai Sayyidina Abubakar ya ce masa ka yi haƙuri. Umar ya ƙi yadda. Ka yi haƙuri. Umar ya shiga gida ya rufe ƙofa. Sayyidina Abubakar ya same ki masa daɗi. Sai taho wajen Annabi. Sayyidina Umar daga gida shi kuma sai nadama. Sai ce mutum kamar Sayyidina Abubakar ya bani haƙuri in ƙi haƙura. To wane ne zai bani haƙuri kuma na haƙura kenan? Sai tafi gidan Sayyidina Abubakar. Ya ce a thamma Abubakar. Abubakar na nan? Aka ce baya nan. Shi kuma Sayyidina Abubakar ya rasa me yake daɗi, ya tafi wajen Annabi. Annabi yana kallon sa ya ce amma sahibukum faqad ghamara. Ya ce ga abokinku nan ya taho. Abubakar ya ce ya samu kansa sun yi musu, mana sun mai musayan zance da wani abu bai daɗi ba. Sai na Abubakar yana zuwa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna. Sai ga Sayyidina Umar ya taho. Annabi ya kalle su, me ya faru? Sai na Abubakar ya ga Annabi ya murtuke fuska ya hada. Sai na Abubakar dama ya ba Annabi labari, ni ne na yi masa laifi kuma na ba shi haƙuri, bai haƙura ba. Amma tun da sai na Abubakar ya ga Annabi ya murtuke fuska, ya san ranar sai na Umar ba zai ji da daɗi ba. Sai na Abubakar ya zauna akan gwiwoyinsa ya ce wallahi ya ma'aikin Allah, ni ne na shiga haƙƙinsa sau biyu, ba ya da laifi, ni ke da laifi. Amma sai na Umar yana zuwa, Annabi ya ce masa hal antum tariku li sahibi? Ya ce ba za ku ɗaga mun kafa akan abokina ba, ba za ku ƙyale mun abokina ba. In yi muku abu ku gane ni wannan amini na ne, abokina ne, ku ɗaga man kafa. Saboda matsayin Sayyidina Abubakar ka sani ba matsayin wasa ba ne ba. Me ya faru? Sai Annabi ya ba su dalili, ya ce lokacin da na zo da wannan sha'anin na musulunci kaf ɗin ku ce kuka ba da gaskiya na zo ba. Shi kadai ne ko inda inda ko jayayya bai ba, ko shawara da zuciyarsa bai ba, ina ce masa ni annabin Allah ne, ya ce na yadda na karɓa, na zama a ƙarƙashin ka, ni zan ma biyayya. Maganar ni abokinka ne wanda muka taso na da, a'a na yadda yanzu ni ba irin wannan abotar bace. Abotar tana nan tunda Allah ya tabbatar da ita, amma kuma abota tare da biyayya. Ya miƙa wuya. Sai na Bakar fa ko shawara bai ba, ana Annabi yana ce masa kai annabin Allah ne, kai ka ce dama ya shirya, ya ce dama na gamsu na yadda da haka zai yiwu, kawai ya bi. Ya zo da ka daidai ka sake duba cikin Tarihul Khulafa na Imam Suyuti, ka duba Siyaru Alamin Nubala. Sayyidina Abubakar ya ce shi tun da ya karɓa addini bai taɓa shakka ko ta minti ɗaya ko na sakan ɗaya a cikin ransa ba, bai taɓa shakka akan addini ba, bai taɓa shakka akan Allah ba. Yaƙininsa kawai na daban da ya riga ya miƙa wuya. Wannan yau za a zo a tsinewa? Ka Allah kai mana ma to har fa kwara aqidar Shi'a da Qur'aniyun fa, saboda ita aqidar Qur'aniyun bata ma yadda akwai Abubakar din ba. In ka ce Umar kai ka san shi, saboda a hadisi ya zo, ko akwai Abubakar a Qur'ani? Iz yaqulu li sahibi, sai dai kawai ka ce sahibihi, waye sahibihi ba a sani ba. Kana cewa Abubakar yanzu ina ka duro hadisi. Su bayan Qur'ani kun ga ba su da sira fa, kar makafi ne fa na kin karawa, babu sira, ba wanda za ka yi tarjamarsa. Sun yadda yanzu akwai tarihin Fir'auna a Qur'ani da gwagwarmayarsa da Annabi Musa, sun yadda da wannan, ba ya zo a Qur'ani ba. To yanzu tarihin Sayyidina Abubakar tunda bai ba a baka labarin sa A to Z ba, babu shi a Qur'ani, sai dai idh yaqulu li sahibihi. To yanzu fa sai dai kai ka je kai lalube, amma ba inda zaka samo sunan sahibihi ɗin nan. Abada Allah jama'a, har sai an gaya muku wannan mutanen batattu ne, sun fi jakunan garin mu bata.
Allah. Allah ya sauke. Mu ci gaba da karatun mu kan mu shagala da wa'annan. Lokaci har yayi? Wai akwai hadisi? Okay, shikenan, dama mun zo hadisin ko? Za mu.